Ta sa a kira mu marayu sai mu amsa. Kuma ‘'ya'ya ne kamar ‘'ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai kudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai.
A ƙoƙarin da take yi na tallafawa marayu da kuma jiyar da su farin ciki, a ranar Laraban da ta gabata, shugaban ƙungiyar Ummul Khair Foundation, Hajiya Maryam Yahaya Sani, ta tara marayu sama da 60 a ofishinta da ke unguwar Rimi, inda ta shirya musu babban walima, inda aka ciyar da su abinci daban-daban, abin da ya haɗa shinkafa, wake, taliya, naman kaza, farfesun rago, inda aka raba ma wa'annan marayun domin su ma su ci su kuma yi murnar sallah kamar yadda sauran masu iyaye ke yi. To, shirin Gari Ya Waye ya samu garzayawa domin ganin yadda aka gudanar da wannan walima. Ga yadda walimar ta kasance.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. Ya Allah, muna tawassali da sunayenka na gargaru, su ne Alhayyu Alƙayyum. Ubangiji, wannan ɗaki da muka zo na Ummul Khair Foundation domin a ciyar da marayu yadda aka saba ga wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, wato watan sallan layya, aka zo da marayu za a ciyar da su a cikin wannan ƙungiya tamu ta Ummul Khairi mai albarka. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da gidan tsira. Wayannan marayu namu, Allah ya raya su, ya sa su yi kyakkyawar rayuwa. Wayanda suka zo na kusa da nesa, Allah mai da kowa gidansu lafiya. Allah ya muku albarka, Allah ya albarkace ku. Amira Ummul Khair Foundation, Ubangiji Allah ya mata ɗaukaka, Allah ka ɗaukaki ƙungiya. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Godiya ta tabbata ga Allah Madaukakin Sarki da ya kawo mu wannan lokaci, kuma lokacin layya. Wannan karan Allah ya sa muna garin Najeriya, ba a samu zuwa aikin hajji ba, shi yasa muka ga ya dace mu zo mu ma mu ci naman layya da ragon layya da marayunmu. Abinda mu ma muka ci, mu ma muna so su ci. Saboda haka muna fatan za su ji daɗin wannan walima da aka shirya musu, kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Alhaji Bello Dukko yana ɗaya daga cikin wanda suka gani da ido game da yadda aka gudanar da wannan waliman. Ya yi kira ga marayun da su ma su ƙara jajircewa domin su zamanto abin alfahari a gobensu.
Ita Hajiya Maryam tare da mai gidanta da sauran 'yan uwa, muna musu fatan alkhairi. Ko kuma daga cikin ku wani ne zai canji Rufai, wani ne zai canji Buhari, wani ne zai yi gwamnan Kano, wani ne na Katsina, wani ne na Bauchi. Saboda haka Allah Ubangiji ya sa kuma a cikin ku za mu samu canjin marigayi Abubakar Gumi, za mu samu canjin marigayi Malam Lawan Abubakar, za mu samu makaranta kamar su Ibrahim Arab, su Malam Yawale. Saboda haka abinda nake so, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ƙarfafa zukatanmu. Wannan aikin alkhairi da muka samu kanmu muna yi, wallahi ba ƙaramin arziki ba, musamman ko da kuka ɗauki hidiman renonsu da lura da tsaftansu da lafiyansu. Allah Ubangiji ya jibinci na ya jibinci na zuriyarku. Kuma su waɗannan yaran, muna fata Allah Ubangiji ya ba mu ikon fa'idantuwa da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da wanda yake wa maraya hidima.
Shi ma Ibrahim Talle Rigacu yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shaida wannan walimar. Ya tofa albarkacin bakinsa.
Za mu gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya azurta mu da wannan bayar Allah a wannan jiha namu na Kaduna mai albarka. Kamar yadda take jajircewa, takan tara sama da wa'annan marayu ta ciyar da su, ta masu sutura. Muna ma Allah godiya, muna mata addu'a yadda take taimaka maraya, Allah ya mata sakamako da gidan aljanna. Muna kuma kira da sauran kungiyoyi su riƙa koyi da abin da take na alkhairi, da sauran gwamnatoci, tun da gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha, da masu hannu da shuni, su sa jarin su a wannan ƙungiya na Ummul Khair Foundation. Wannan sako, muna mata addu'a Allah ya zuri'anta albarka, kuma Allah ya sa ta gama duniya lafiya.
Daga bisani muka ji ta bakin wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan waliman da aka yi.
Hindat Muktar.
To gashi Hajiya Maryam Yahaya Sani ta shirya muku waliman sallah domin kuma ku ji daɗi. Ya kike ji a yau?
Mun gode, Allah ya biya mata bukatun ta ita ma.
Habiba Abubakar.
To Habiba Abubakar, na ga sai farin ciki kike yi, yaya aka yi ne?
Na ji daɗin abin da wannan malama Maryam Yahaya Sani ta shirya mana ne. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya mata bukatunta.
Al'amin Aminu.
Yaya kake ji a wannan rana?
Ina farin ciki.
Me da me kace?
Shinkafa, donut, naman kaji. Allah ya saka mata da alkhairi. Ibrahim Abdullahi.
Ka abinci a gaban ka, mai da me ka ci ne wai?
Shinkafa da nama na ci.
To yaya kake ji a wannan rana?
Daɗi nake ji.
Akwai wani abun da kake iya tunawa?
Eh, babana.
To daga ƙarshe ne muka ji ta bakin shugaban Ummul Khair Foundation, Hajiya Maryam Yahaya Sani, inda ta yi mana dogon bayani game da dalilan da yasa ta fi mayar da hankali akan marayu.
Mun tara yara ne, muka yi taron sallah, marayun mu wanda suke tattare da mu, muka tara su, muka ci abincin sallah, kuma suka ji daɗi, mu ma muka ji daɗi kamar yadda mu ma 'ya'yanmu suka ci. Wannan karo na biyu ne, saboda duk lokacin da a irin wannan lokaci muna aikin haji. To a wancan karan da muka dawo aikin haji na yi, to kuma wannan karan tun da ana na a gari, shi sa na muka ga ya dace mu ma mu ci abin da muka ci, mu ci da 'ya'yan marayu.
Marayun nan guda nawa ne?
Muna da marayu da yawa, amma dai an ɗan ɗebo kaɗan kaɗan daga ciki ne, guda 60 ne. Na farko dai, falalan kula da maraya shine zaka zauna da manzon Allah a cikin gidan aljanna. Sannan abu na biyu shine idan ka tausaya ma maraya tun a na duniya, shi ma zai tausaya ma na baya. 'Ya'yan da muke saki a waje, ba ma kula da su, ba ma tausaya musu, su ma in sun girma ba sa tausaya mana. To su ne suke zama 'yan ta'adda. Mu mu kai 'ya'yanmu makaranta, mu ci abinci mai daɗi mu ba 'ya'yanmu, sannan nan gaba su mun ki ba su ilimi, mun ki ba su abin da za su yi, to shine ba su da aikin yi, su koma shaye-shaye, su shiga kidnapping, su shiga duk mayagun aikace-aikace, mu ma su hana musu kuɗi.
Bayan kammala wannan waliman sallan ne sai aka cika ma kowane maraya taliya a leda domin ya je ya ci a gida tare da 'yan uwansa. Hakika wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma, da fatan kowa zai jajirce a dage a kula da marayu. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na.